Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata wayanda suke bayan Najeriya ba da kuma yadda suka yi suka tsinci kansu a masana'antar Kannywood. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryenmu. Kada ku manta sannan ku danna mana like. Mun gode.
Gaskiya 24 TV. Ta ɗaya, Amina Amal. Amina Amal an haife ta a ƙasar Kamaru a garin Bamenda, inda ta yi karatunta na firamare da na sakandare a garin Douala. Ra'ayin yin fina-finan Hausa ya shige ta ne bayan wani fim na Hausa da ta kalla mai suna Hubbi. Daga nan son yin fim na Hausa ya shige ta. Gashi kuma a lokacin ba ta jin yaren Hausa bare Turanci. A kwana tashi har hana ta bacci yake domin tunanin ya za a yi ta zama jaruma a Kannywood. Daga nan ta tunkari iyayenta kan maganar, amma sai iyayenta suka nuna kin amincewarsu ga kudirin nata. Nan ta hakura, a kwana tashi sai kara son abin take, wato yin fim. Haka har abin ya kai ga kamar ya taɓa mata ƙwaƙwalwa, domin da sha'awar harkar take kwana take tashi. Nan ko magana ta zo yi wa iyayenta sai a ji ta ce Adam A. Zango, duk da a lokacin ba ta jin yaren Hausa tana sauraron waƙoƙi Adam A. Zango. Daga ƙarshe da iyayenta suka ga idan ba su amince da kudirin yarsu na yin fim ba, za ta iya samun matsalar ƙwaƙwalwa. Nan suka yanke shawarar su amince ta ji ta yi fim ɗin. Amina Amal da ta ji haka ba ta yi kasa a gwiwa ba wajen shiga wata makarantar koyon harshen Turanci a garin nasu, domin ba ta so ta shiga ƙasar Najeriya ba tare da tana jin yaren su ko guda ba, gashi kuma ba ta jin yaren Hausa. Bayan wasu watanni da ta koyi Turanci, sai iyayenta suka ba ta kuɗi na daidai da za ta iya shigowa Najeriya har ta samu damar haɗuwa da wayanda suke masana'antar ta fim. Da ta shigo Najeriya ba ta tsaya a ko'ina ba sai Abuja. Daga nan ta buƙaci a kai ta garin Kedi saboda tana yawan jin a waƙar Adam A. Zango yana ambaton Kedi, wato Kaduna. Bayan ta zo Kedi sai da akalla ta ɗauki watanni 2 sannan ta samu damar haɗuwa da wani wanda yake masana'antar fim, wato Adam A. Zango. Bayan haɗuwarta da Adam A. Zango ne ta yi masa bayanin dalilin zuwan ta ƙasar Najeriya. Da yake ba ta jin yaren Hausa, Adam A. Zango ya ba ta shekara guda kan ta ji ta koyi harshen Hausa. Idan ta koya, ya yi mata alkawarin zai sanya ta fim. Haka kuwa aka yi. Bayan ta koyi yaren Hausa, sai cika mata alkawarin da ya yi mata, inda ya sanya ta a fim na farko mai suna Amal. Wato fim ɗinta na farko jarumar Amina ta fito shine fim ɗin Amal. Sannan ta fito a fina-finai kamar haka: Abu Hassan, Basaja, da Hijabi da sauransu. Jaruma Amal ta bayyana wannan da bakinta a wata hira da aka yi da ita. Ta biyu, Hadiza Gabon. Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, jaruma ce a masana'antar fina-finan Hausa na Kannywood a Najeriya, amma ita ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba ce. An haifi jarumar Hadiza Gabon a ranar 1 ga watan Yuli a shekarar 1989 a garin Libreville na ƙasar Jamhuriyar Gabon. Mahaifinta Malam Aliyu ya kasance dattijo ɗan asalin Gabon. Ta ɓangaren mahaifiyarta kuwa ta kasance Bafulatana daga jihar Adamawa a ƙasar Najeriya. Ta yi karatun firamare game da sakandare a ƙasar Gabon, inda ta jarrabawar gaba da sakandare da sha'awar zama lauya, inda ta fara karatun digirin ta na farko a kan fannin lauyanci. Hadiza ta fice daga neman ilimin lauyanci a shekarar farko saboda waɗansu dalilai da suka hana ta ci gaba. Amma daga bisani ta samu kammala karatun difloma a harshen Faransanci, wanda kuma hakan ya bata damar koyarwa a wata makarantar cikin harshen na Faransanci. Jaruma Hadiza Gabon ta tsinci kanta a cikin masana'antar Kannywood a yayin da ta zo garin Kaduna daga jihar Adamawa, bayan ta yi sha'awar shiga harkokin fina-finai na Hausa wato Kannywood tare da wata 'yar uwarta. A wannan lokacin ne ta samu haɗuwa da jarumi Ali Nuhu, inda ta nemi taimakonsa game da haɗin kansa domin zama jaruma. Nan ta samu haɗin kai daga jarumi, daga nan ta shiga harkokin fina-finai. Fim ɗin farko da ya fara haska jarumar shine fim ɗin Artabu a shekarar 2009. Hadiza Gabon ta samu ci gaba sosai a masana'antar Kannywood, da yanzu haka tana kan gaba cikin matan Kannywood da suka fi shahara, duk da ita ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce ba.
Hadiza Gabon ta samu lambobin yabo na ban girma kala-kala a harkokin fina-finai, ciki har da fitaccen jaruma masana'antar Kannywood a shekarar 2013 a fim ɗin Babban Zaure da kuma jarumar taron ban girma na biyu a masana'antar Kannywood wanda aka yi a shekarar 2014 a fim ɗin Daga Ni Sai Ke. Mai girma tsohon gwamnan Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya samu baiwa jarumar Hadiza Gabon lambar yabo a shekarar 2013. Ta uku, Rakiya Musa. Jaruma Rakiya Musa, wacce aka fi sani da Rakiya Musa Pusi, ta kasance haifaffiyar ƙasar Nijar ce, wacce a yanzu ta shahara sosai ta fannin bidiyoyin waƙoƙi a ƙungiyar Kano. Kafin wannan lokacin, akwai fim ɗin da ta yi da jarumi Adam Mai Zango da ya fara ɗaga tauraruwar ta sama, wato shine fim ɗin Aisha Humaira. Wannan shine kadai abin da zamu iya kawo muku akan jarumar, don bamu da cikakkiyar bayani akan shigowarta masana'antar Kano. A wannan bayanin namu za a iya samun kuskure ko kuma tuntuɓe harshe. To sai kuma na haifuwa, domin kusan azanci ne irin na ɗan adam. Mun gode da likes ɗin da kuke mana da kuma comments ɗin da kuke bar mana. Mun gode sosai daga Gaskiya 24 TV.